Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana na wannan gida, ko in ce na wannan majamu'a mai tarin albarka, barkanmu da dare, barkanmu da wannan rana ta Lahadi mai tarin albarka. To, alkhairin da ke cikin wannan rana, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ya raba mu da shi, alfarmar ma'aiki fiyayyen halatta bijahi Rasulullah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ƴan uwanmu malamanmu na wannan gida da kuma zakiranmu da kuma waliyanmu da kuma shehananmu da kuma almajirai, ƙananun almajirai irina, to ina mana barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Ƴan uwana, na ƙara dawowa ga wata tsaraba mai ƙarfin gaske. To amma ƴan uwa, ka san wai in kana da kyau, in ji Hausawanmu suka ce wai ka ƙara da wanka. Kuma a sha'ani na rayuwar nan, yadda ka kai kana ganin kai wani ne, da yawa akwai masu cika baki suna ganin sun kai su wasu ne. To amma shi sha'ani na rayuwa ko kuma sha'ani na makaranta, akwai, ka san akwai masu irin cika bakin nan, ƴan uwanmu malamai na wannan gida, ko kuma ka ji mutum da bai kai ya kawo ba, ka ji yana, ko kuma ya ji shi yana kan wani mulki ne ko wani abu nan, ka je da ka ɗan yi abu za ka ji ya ce ka je duk abin da za ka yi ka yi, ka je duk abin da za ka yi ka yi, da irin masu cika bakin nan dai gashi nan da sauransu. Ko kuma wani mai mulki yana yin abin da bai dace ba, wala Allah mai anguwa ne, a'a sarki ne, a'a wani ofis ne da shi, to yana abin da bai dace ba, ana so a sauke shi akan wannan matsayin nasa. To insha Allahu ƴan uwa, mun zo muku da wannan tsaraba, kuma na san za ku yi marhaban da zuwanta wannan tsarabar. Amma ƴan uwana, da farko don Allah ina mai jan kunnenmu gaba ɗaya da a ji tsoron Allah. Idan Allah ƴan uwa, a ji tsoron Allah. Mu dai muna fitowa muna ba ku sirrika domin Allah, domin gudun wata rana. Mu dai tsakani har ga Allah zuciya ɗaya muke ba ku sirri. Ba ma ba ku da zuciya biyu ko don wani ya je ya yi aikin da bai kamata a kai ba. To in mutum fa, ku sani duk wanda ya je aikin da bai kamata a kai ba, to fa ba ruwanmu. Ba ruwanmu. Mu dai Allah ya ga zuciyarmu, da zuciya ɗaya muka bayar, kuma saboda a yi aikin alkhairi muka bayar. To ƴan uwa, don Allah shi yasa nake ƙara jan kunnenmu ko da yaushe. Don Allah duk lokacin da muka ba da sirri kamar makamanci irin wayannan da dai makamancinsu suna nan da dama, to don Allah ƴan uwa, in dai abu ba ya kai abu ba, kar a ce za a yi ko akan zalunci dai. Mu dai dama tsakani har ga Allah ba ma, in mutum ya bibiye mu da sharri, to mu ba za mu saka masa da sharrin nan ba. Mu dai za mu yi ƙoƙari mu nemi kariya, Ubangiji Allah ya tsare mu, kuma mu samu mu tsare jikinmu. Kuma za mu yi mai addu'ar shiriya idan mai shiryuwa ne, Allah Ubangiji ya shirye shi. Idan ko ba mai shiryuwa ba ne, abin da yake da niyyar yi wa mutum ko yi mana, to sharrin ya koma kansa. Kawai abin da za mu iya yi kenan, in mun mai addu'ar Allah Ubangiji ya shirye shi, in mai shiryuwa ne to Allah ya shirye shi, in ko ba mai shiryuwa ba ne, abin da ya niyyar yi Allah ya komar da shi kansa. To amma dai ƴan uwana, kamar yadda na gaya muku, wannan dai shi sirri ne wanda.
Wanda kamar yadda na gaya muku, sirri ne akan wani, ko yana ofis ne, ko kuma kan wani mulki ne da shi, yana nuna iko da taƙama, yana nuna shi wani ne, yana abin da yake so, yana cin zarafin mutane ko kuma zarafin talakawansa ko kuma zarafin wanda yake ƙarƙashinsa. To in dai har kana so ka ture shi akan matsayin da yake, kana so ka ture shi akan matsayin da yake, to ga maganin mun kawo, ga babban laƙanin mun kawo muku. Wallahi, wallahi in dai kai wannan, na rantse da Allah ba zai yi kwana 3 ba. Ba zai yi kwana 3 ba, wallahi sai ya sauka daga matsayin da yake. Amma ƴan uwana, ina so in ja kunnen mu, ina so a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu sakar muku shi, mu gaya muku yadda yake. Ya kamata kuma duk bayanin da muka yi, ka yi ƙoƙari don ganin ka kiyaye, ka samu yadda ka yi shi daidai yadda muka gaya maka. Insha Allahu, don ganin cikar aiki. Shi yasa ƴan uwana kullum nake ƙara mai jan hankalinmu, ya kamata duk lokacin da muka yi bayani ka tsaya ka ji shi daga farkonsa har ƙarshe, don ganin ka ji abin da aka gaya ma, kar ka samu saɓanin yin aiki. Kar ka samu saɓanin yin aiki. Insha Allahu. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, za mu yi ƙoƙari mu kawo muku yadda wannan sirrin yake. Insha Allahu. Na'am, ƴan uwana, ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi ƙoƙari na shiga yi muku bayani akan shi wannan sirri da za mu kawo muku. Na'am, shi dai wannan sirri yadda ake yin sa, ana yin suratul Fatiha ƙafa 127,000. Fatiha ƙafa 127,000. Na'am. Yadda ake yin sa, idan an yi Fatiha ƙafa 127,000, yawwa, duk 1000 za a karanta Alam Nashara ƙafa bakwai, Tabbat Yada ƙafa bakwai. Shi ita Fatihar ƙafa 127,000. Duk in kai 1000 za ka yi Alam Nashara ƙafa bakwai, Tabbat Yada ƙafa bakwai. Na'am, ƴan uwana, ku saurari bayanin da kyau da kyau. Fatiha ƙafa 127, idan ka yi 127, duk dubu in ka je ka yi ƙafa 1000, za ka karanta Alam Nashara ƙafa bakwai, Tabbat Yada ƙafa bakwai. Na'am, ƴan uwana, a lura a gane. Idan an gama, yadda ake yin sa ƴan uwa, za a je a samu baƙar akuya ake samu. Idan an samu baƙar akuya, na'am, idan an samu wannan baƙar akuyar, sai a yanka ta. Idan an yanka ta, sai a yi sadaka. Wallahi, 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 wannan na rantse da Allah ba zai yi kwana 3 ba. Na rantse da Allah sai an sauke shi daga matsayin da yake. Wallahi, wallahi wannan mujarrabin ne. Amma dai ƴan uwa dai, kamar yadda nake ƙara jan kunne, dan Allah dan Annabi, in dai ba wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, dan Allah ƴan uwa, kar a yi da wata niyya, kar a cuci wani. Ni dai ko da yaushe, ni dai kamar yadda nake faɗa muku a baya, yadda muke ba da maganinnikan nan da niyya, da niyya alkhairi muke ba da shi, ba da sharri. Dan Allah mutane, idan mun ba ku magani, to kuma ku yi ƙoƙari kamar yadda muke muku domin Allah, kuma ku duba, ku tsarkake zuciyoyinku, kar ku yi shi da wata manufa. Kar ku yi shi da wata manufa, sai dai in mutum ya raina ma hankali ne, ko kuma dai gashi nan ko ya saɓa shari'a, to insha Allahu shi wannan cikin gaggawa ma ka yi shi. Mun yi izininsa.
Amma ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Don Allah 'yan uwa, a yi ƙoƙari a dinga kiyayewa, a dinga kiyayewa, 'yan uwana. Sannan insha Allahu, kamar yadda muka gaya muku, za mu yi ƙoƙari. Akwai wani manya-manya, akwai shi ma wani babban sirri da nake so in kawo muku shi. Na san insha Allahu za ku yi marhaban da zuwansa da yardar Allah. Mun gode da irin wannan.